'Yan sanda sun danƙe Lawai Sani, ɗan kimanin shekara 62, da ke unguwar Sakwatarima, Katsina, wanda ake zargi da yi wa wata yarinya fyaɗe. Ga dai tattaunawar wanda ake zargin da manema labarai tare da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina, SP Gambo Isa.
Lawai Sani.
Lawai Sani.
Eh.
Shekara ka nawa?
62.
62. A ina kake da zama?
Sokoto Rima.
Sokoto Rima. To gashi an kawo ƙararka, an kawo ka headquarter. Ana zargin kayi wa yarinya 'yar shekara 5 fyaɗe. Sai mana bayani, ya aka yi abin ya faru?
Ni wannan yara ina zaune, ta zo, da ta zo ta ce kuɗi kuɗi take so. Na ce kamar da ta ce 200 zan bata. Da muka je kuma ba mu yi komai da ita ba. To sai ta je ta gaya mata ƙawarta cewa an iska ce ta. Shine ƙawar ta zo ta ce man ko in bata wani abu ko ta tona ma asiri. Na ce ni bai komai ba, da haka ki je ki tona.
Amma ka gaya wa muƙaddashin kwamishina ofis?
Eh, na gaya mashi.
A gabana ka ce ka yi lalata da
Eh, mun shiga ɗaki, ba mu yi komai da ita ba.
Ka dai faɗi gaskiya.
Eh, ai shi ne mun shiga ɗaki inda ita.
Kuka shiga ɗaki, me kuka je yi?
Sai ta ce na daɗe mata baki, na iskanci da ita. Ni ce to alhamdulillah. Eh, to tunda mun shiga ɗaki, wai haka ko ba a yi ba, an yi dole.
To sai mu ce Allah ya kyauta. Ƙarshen rahoton kenan daga hedkwatar 'yan sandan jihar Katsina. Isa Sani Randawa, Randawa Media Concept.